Gashi nan dai Sokoto sun gudanar da passing, ga nan ya bi da Tauhidi, ya bi da Garzali, Garzali ya sake mai da ƙwallo baya, ya bi da Kaftin, Kaftin ya bi da Halilu Balange, Halilu Balange ya bi da, gashi nan Halilu ya bi da, gashi nan dai har yanzu ƙwallo tare da Halilu Balange, ya bi da lamba 4, lamba 4 ya bi da, gashi nan ya buga wannan ƙwallo, amma ga duka alamu ta sake koma hannuwa Kabi, ya fito wannan ƙwallo ya buga, gashi nan Tauhidi ya tura wannan ƙwallo ya buga, amma kuma ƙwallo hannun Kabi, ya fito wannan ƙwallo, gashi nan Halilu Balange. Obadi ba, Obadi ba, gashi nan mai tsaron gida a can an ba shi katin gargaɗi MTN na ₦200, domin in ya sa Sokoto ya sa Sokeza, in Allah su da kamin a tashi ƙwallo sai ga ₦200 cikin account ɗi ne, kuma filikon ne ba sai ya bawa da kasa ash, kasa Sokeza, kasa star, za ka ga ₦200. Wannan alkawari ne da kura a MTN. Duk mai buga ƙwallo idan an ba shi dai katin gargaɗi da MTN, to idan ya sa ash, ya sa star, ya sa Sokeza, sai ga ₦200 free call. Kamar da muke gani, ita wannan wasa Sokoto Kabi, ku sani da cewa wasa ce ta sada zumunci ta ɗan gidan Bello da gidan Abdullahi Gwandu da kuma dukkanmu Sokoto Zamfara Kabi. Kamar yadda aka sani, ita ƙwallo ko da yaushe in ta ma daɗi kai ta dariya, in ta ma wuri ta ma baƙi kai ta baƙin ciki. Yanzu a diba jiya ƙwallon Manchester United, sai da an ka watsa mana biyu, ana ta dariya, ana ta kuka, ana komi, sai ga shi mun watsa guda, mun ƙara na watsa guda, sai na yi level, sai na rufe baki. Yanzu ga shi nan na tura ke yan dakon giwa, na sa masu abin ga sama. Don haka ita ƙwallo baƙa da fara ce a koda yaushe. Ana ci gaba da gudanar da wasa Sokoto da su da Kabi. Idan ka diba allon rubutu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kabi suna ci ɗaya, ƙwallon Sokoto suna da ci biyu a halin yanzu. Gonzalo Muhammad ga shi nan ya bi ɗaya, ya bi lamba 15 daga Sokoto, ya tura nan ƙwallo ga duka alamu Tauhidi ya tare na ƙwallo ya bi ɗaya, amma ga shi nan ƙwallo ga shi an kafi ka cin kuɗi, an kafi ka ƙarfi, ko an kafi ka ciki ko ga komi ne, wallahi akwai ƙwaro. Saboda haka ka gaba haɗa da dogo dan, amma in kana tsawon mu guda har mara ina yi, amma dogo ko kamin ka mara shi ya tsara mamari. Wasan ƙwallo dai akwai da yaushe da Allah muna kallon ta turawa wajen kimar kan adalci, saboda ita ƙwallo ko da yaushe, ko da yaushe, ko da yaushe ta gani ƙa'idodin ta canza su kai. In za ku riba Firimiyar Najeriya bana, Allah ya nuna mana cewa Firimiyar Najeriya kana away koko kana gidanka koko kana home, ka ka ciwo ka dawo koko kai ma a cika. Haka ma National League ta gyaru. Don haka dukkan ne in ka gane ka an ta ce ka ba ka da 'yan wasa. Haka za mu sake koma zakiyar fili. Sokoto ya tura wani ƙwallo ya bi duwa, ta sake ya sa kansa, ta sake Kabi ya bi Sokoto ya buga, ta yi wata ya bi duwa, gashi na hanyar Kabi ya buga ya sa kansa, amma ina Sokoto ta koma ta ƙwallo ta koma sama da ƙasa, gashi nan dai ya sa kansa ta koma hannuwa, gashi lamba 20 ya fito wani ƙwallo ga dukkan alamu, lamba 7 daga Kabi ya tura wani ƙwallo ya ja daga baya ya mutu bai Sokoto kuturu ta sama ya sa kansa ya bi duwa, amma da ture alkalin wasa wani ture za a bugun ture a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sokoto a daidai wannan lokaci. Saboda haka taya no be retire. Gashi nan dai kamar da muke gani za a yi bugun ture a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sokoto a daidai wannan lokaci. Chairman na Sokoto United Pro yana nan tare da muna muku fata alheri da kai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kabi Zamfara United, duk muna muku fata alheri da cewa Allah ka ba da sa'a na ƙwallo domin buga a Premier kamar da aka saba a wannan jiha. In Allah su yarda 2004 Sokoto ko Kabi ko Zamfara, izinin Allah sai guda buga Premier ko jiha biyu ta buga Premier da izinin Allah. Saboda mun ɗan daɗe mu kan mu da annan wajen jiha da muka taɓa buga ta ba mu sake buga ba. To da haka duk abin da ya halari Allah ka tabbatar mana da shi. Ganin dai kamar da muke gani a daidai wannan lokaci ya samu burki ya tura Garzali Muhammad ya bi duwa, ta sa koma hannuwa kai da amma ina ƙwallo ta sa koma hannun Kabi, Kabi 24 ya bi duwa, 14 ya koma Balangi ya bi duwa, ta sa koma hannun Kabi, su ne Kabi da ƙwallo ya tura, ya tura ma ya 14, 14 ya bi duwa, Kabi ya bi duwa, ta sake komawa hannu Kabi, gashi ya tura lamba 2 ya buga wannan ƙwallo ga dukkan alamu, amma ina 14 ya sa kansa ƙwallo hannun Sokoto Batran ya tare ga dukkan alamu mai tsaron gida daga Kabi ya biya ne ƙwallo lamba 6 ya tare na ƙwallo ya bi duwa, gashi nan ta sa koma hannun Kabi, Kabi ya tura na ƙwallo ya Biduwa lamba 15, gashi nan da ya tura, ya biduwa, har yanzu Kabi ka da ƙwallo, ya biduwa, gashi nan ya tura ma lamba 7, lamba 7 na Kabi, ya biduwa, gashi nan ya sake ya tura, ta sake koma hannuwa, amma ina ga dukkan alamu an gama yan gala-gala, an jefa gidan shidda, ta riga ta faɗa gidan jiya. Ganin dai mai tsaron gida daga Sokoto ya kama wannan ƙwallo, zai aje ta ga zai ka'ida na fita waje, yana bidan gashi nan kowane lokaci daga yanzu alkalin wasa na rana Fifa Lafari ya ba da izinin bugun wannan ƙwallo. Gashi nan mai tsaron gida daga Sokoto ya ja daga baya buga, ta yi wata, ya biduwa, gashi nan ya sa kansa daga Kabi, ta sa koma hannuwa Garzali, ya biduwa, amma ina ya tsaro wannan ƙwallo, ga duka alamu Garzali ma ya rutsa cikin talama 30, amma dalilin turmuje, alkalin wasa huɗu turmuje, za a bugun turmuje a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta kamar da muke gani Kabi a nuna mana cikin jawo yanzu guda uku.
My brother, my sister, everybody join. Make we support the Igbos for this big task. Hey, yeah, hey. Let's forget the past and think of the future. If now reorganization, I've been overhauling.
Ga a memory ko flashing ko ne kamar duk dai ga abin da yake na gargajiya, idan kana so a sa masu, insha Allah Ultrax in Allah so ya da producer zai hada masu. Ana ci gaba da gudanar da wasa mai suna Sokeza Sokoto Kabi Zamfara a karo na 15 wanda ake gudanarwa a wannan jiha ta Zamfara. Ta tabbata alheri ga dukkanin 'yan ƙwallo da suka zo na nesa da na kusa, jama'an da ya zo kallo da duk wanda a cikin wannan makaranta. Allah ka sa a tsaye lafiya, a ƙare lafiya, a bai da kowa gidajensu lafiya. Fata ta alheri wannan jihohi guda uku da ƙasarmu Najeriya baki ɗai, Allah ka kawo mana zama lafiya. Allah muna tausari da sunayen ka tsarkaka wannan jihohi guda uku, Sokoto da Kebbi, Ubangiji Allah ka kawo mana zama lafiya. Allah muna tausari da sunayen ka tsarkaki, Allah ka kawo mana zama lafiya a Najeriya. Saboda haka ga nan za a yi bugun, ya riga ya buga, ina ya gani a kamar da muke gani, ina ya gani mai gidan a Alhaji a kamar Aminu Mammaga, ciyaman na FA na jihar Zamfara, ga shi da shi da Alhaji a Maccido Fahe, in Allah su yarda ga sunan a daidai wannan lokaci. Kuma kamar da muke gani, ina iya ganin Alhaji Kabiru ADC domin zuwa taron waɗannan mutane, ga shi domin zuwa taron waɗannan mayan baƙi a Maccido da shi da Alhaji Aminu Mammaga, ciyaman na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta jihar Zamfara wato FA. A tare da mu insha Allah kowane lokaci daga yanzu kafin gama wannan ƙwallo da izinin Allah. Faransa da na Najeriya na harkar ƙwallon ƙafa, Alhaji Ibrahim Musa Kigon Gusau na farko, in Allah ya so ya yarda da shi za a rufe wannan ƙwallo a wannan fili, kuma da izinin Allah zai taho da shi da in Allah ya so ya da ko mataimakin gwamna ko wasu kwamishinoni tare da shi in Allah ya so ya yarda. Fata ta alheri, Allah kawo su lafiya, a yi ƙwallo lafiya, a ƙare lafiya. Saboda haka ga ƙwallo ne tana ci gaba da gudana, ga shi nan dai tsakanin Kabi da Sokoto, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kabi suna ci ɗaya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sokoto suna kamar da muke gani suna ci biyu a daidai da lokaci. Saboda haka ga shi nan dai ya tura wannan ƙwallo ya biduwa Kabi, ya tura ma ina son mai buga tauri, ta sa koma hannun lamba 30, ga shi nan ya tura ya biduwa ya bi lamba 20, amma ga dukkan alamu lamba 6 daga Kabi ya ma ya buloki, kuma ƙwallo ta riga ta fito waje, za a bugun ƙofar gida. Saboda haka kamar da muke gani daga cikin mai bakin mu, ina ganin a shugaban hukumar masu da tsaya girman ka faɗa, Allah ya ƙara masa girman ka faɗa, masu da wani ƙoƙari ga Allah ko wata buƙata ga Allah, Allah shi biya mana gaba ɗaya da mu da kowa. Allah ka mai da mu gidajen mu lahiya. Kamar da muke gani dai ita wannan wasa, ina ganin Alhaji Bello Magine shi ma ya riga ya samu halittar wannan fili, shi ma muna mai barka da zuwa. Kamar da ake gani dukkanin ƴan uwa da abokan arziki Sokoto da Kabi, kamar da yake faɗa muku wannan zumunci insha Allah har ɗaya ɗaya har jikoki insha Allah ba zai rabu ba. Kamar da ake gani kowa ke mahaihuwa ana mai mutuwa. Sokoto Veteran lamba 20 ya bi duwa, ta sa koma hannun lamba 11 ya bi duwa, kaftin na Sokoto shi ne ke tafiya da ƙwallo, ga shi ya ja daga baya ya bi duwa, kaftin ya shi ya ƙara ya yanka ya buga ya bi duwa, amma ina Kabi sun tare, ta sake koma 20 daga Sokoto ya tare kaftin ya bi duwa, mai tsaron gida daga Sokoto ya mata bugun kusa kura, ga shi nan lamba 11 ya taro nan ƙwallo. Sokoto Veteran lamba 15 ya bi duwa, ga shi ya bi lamba 3, lamba 6 na Sokoto ya bi duwa, dole ga shi ya ja nan ƙwallo, lamba 15 ga ne ya tura a ruga, amma ina ga shi nan Sokoto su da sun tura nan ƙwallo, ga duka alamu, ga duka alamu ina ganin a alkalin wasa don rana FIFA da fari Kasim ga shi nan ya ce a ai ƙwallo a kamar da aka sani Canjin ya kyauta kuma hurin ya canza. Don haka ba wai abin da yake duk aka gani ne rai azuzi ne. Alkalin wasa da aka gani, kana iya ganin abu kai a baya ya zama to cewa alkalin wasa bai gani ba, ka ce a alkalin wasa da abu ga a zan ki musu adalci. Abin da aka ce sun ka gani kashi 100, to sai an wani da kashi 80, saura su ba Allah iko ne. Don abin da Allah ya yi shi ne ikonsa, ba mai iya hura 100%, sai dai akwai gyara ko da yaushe. Kuma kana ganin dan mun ga wanda ya ci bature gyara ce da ya dan maza ya buga da tashi. Don haka da ƙwallo na lamba ta daga Kabi ya buga wannan ƙwallo, amma mai tsaron gida na Sokoto ya ce ina kallon ka, karkana kallon mai bisa ruwa. Ya buga ta yi wata ya bi duwa. Ga ƙwallo na yanzu Kabi lamba 9, amma ina gajere ba yaro ba, ya tura mai ƙwallo ga shi na kaftin ya ja daga baya bi duwa, ya buga wannan ƙwallo ta yi wata. Mai tsaron gida daga Kabi ya bi duwa, lamba 7 14, shi ma ya tare ya ce kana kallon mai bisa ruwa. Lamba 9 ya buga, ma ina kuma an buga wannan ƙwallo, za a tura, za a jifa a gidan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sokoto kamar da ake gudanarwa a wannan fili. Kamar da na ƙarshe da jama'a, idan yanzu ka zo, idan kana daga nesa, idan kana cikin wannan fili, idan ka kalli a nan rubutu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sokoto tana ci ɗaya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kabi suna nema a daidai lokaci. Saboda haka kamar da muke gani, daga cikin manyan baƙonmu akwai a kan ciyaman na wannan jiha, a Mr. Tajuddin Afolabi, yana nan tare mu. A tare da shi akwai Lawrence a kan a vice chairman, shi ma shi nan tare da mu. Akwai Michael a kamar da muke gani a sakatare, shi ma shi nan tare da mu. Akwai kuma kamar da muke gani assistant sakatare ka kamar da muke gani yana nan tare da mu a daidai lokaci. Akwai a Alhaji Halliru Headmaster, shi na nan tare da mu. Alhaji Abokan chairman, akwai Mutuyo Musa Nas, shi ke duka su zan tare da mu. Akwai Prince Sokoto, akwai Alhaji Umar Kuɗe, darakta fadar da ma'aikatar wasanni. Akwai Alhaji Ibrahim Yahaya BA, darakta arewa na ma'aikatar wasanni. Akwai kuma Alhaji Nasiru, darakta sport, dukkan su suna a wannan wuri. Akwai Alhaji Bello Garba, wato wannan da sai Bello Kurkur ko gode ne ta na wanda 17, yana a wannan wuri. Akwai Bello Magine, dukkan su suna a wannan wuri. Akwai Pro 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 mai Sokoto United, akwai Alfuro Pro Alhaji Aliyu Mustapha, chairman na Sokoto United. Muna mai fata alheri, Ubangiji Allah ka ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sokoto United sa'a zuwa Premier kamar da muke gani a wannan shekara. From dan kamar da muke gani akwai Nura Koko, chairman na Kabi United, dukkan su muna musu fata alheri. Sokoto Zamfara Kabi, Ubangiji Allah ka shakka mana cin guda ko teku wanda zai buga Premier a wannan yanki don alfarma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muke gani dai, akwai abokin aiki na tare da mu, Mr. Sunday Lari. Saboda haka yana nan tare da ni ko lokaci, insha Allah za a haɗa ku da shi domin kawo muku abubuwan da ke gudana a cikin wannan fili na makarantar FCET, inda ake gudanar da ƙwallo mai suna Sokeza, wato Sokoto Zamfara Kabi, inda ake gudanar da ƙwallo kashi na 15 kenan. Wato kamar da muke gani, in Allah nuna mana shekara mai zuwa da lahiya, da izinin Allah za a gudanar da wannan wasa a garin Birnin Kebbi. Kamar da aka sani, in wannan shekara wannan jiha ta ɗauka, wannan shekara wannan jiha ita ma ta ɗauka, kamar da aka sani. Don haka wannan jiha wannan shekara ga ma a jihar Zamfara, in Allah nuna mana shekara mai zuwa Birnin Kebbi za mu je. Allah ka sa a yi lafiya, ƙari lafiya. Ga shi dai mai tsaron gida daga Kabi ya nuna musu cewa ya san da ƙwallo, kuma na san ƙwallo, na yi ƙwallo. Saboda haka ritaya don ritaya, ga shi nan suna ta gudanar da wannan ƙwallo. Kuma da muke gani mai tsaron gida ga ba 11 na Sokoto ya buga wannan ƙwallo, amma za a gudanar da kwana a gidan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sokoto, jifa da kada kwana. Ga shi dai halin walanni ya ji wannan ƙwallo, amma ya tare. To ga shi dai amma ta san kuma hannun wa Sokoto, ya tura kowai, ya tura wannan ƙwallo lamba 15, gane ya riƙe ɗan ƙarami kamar ba ɗan ƙarami ba. Ga shi dai ya ruga magarukan alamu. Ana ci gaba da gudanar da wasan ƙwallo Sokoto Zamfara Kabi Sokeza a tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa. Idan kana buƙatar kallon wannan ƙwallo, insha Allah ka bi Tsamsar Dibi kuma haka Sokoto ba tare da abu gani ya taɓa ba, kuma kun san wallahi ba faulu ba. Saboda haka na ƙara shaida ma jama'a masu kallon talabijin wa kuna fa gani da aka ga talabijin ɗin nan. Saboda haka yadda aka ga talabijin shi muka so mu koya, kuma shi muka so a yi, kuma ita muka so mu gani. Saboda haka kamar da mu ƙara shaida ma kowa jama'a, alkalin wasa mutum ne irin ka. Kana iya ganin abu bayan hili, wallahi alkalin wasa na cikin hili bai gani ba.
Don haka mu zaki musu adalci, su kuma su zaki kwatantawa a koda yaushe.
A ba live bane saboda akwai masu gittawa kuma akwai wanda bai ba, dole sai an je an zauna an
FIFA lafari ne waɗanda ko ƙwallon Najeriya duk iyaka kenan wallahi ko ga TV su za a gani waɗannan su ne za a gani suna gudanar da wannan wasa.
yawa sai a aza kan YouTube.
Sokoto now, and that is now Hairu now making the mess there, and that is now clearance there by Sokoto defender, and that is now the chance now still coming again to Sokoto, and this time around it's a offside position of play.
Ka ɗauko hularka.
Once again, ladies and gentlemen, at this junction we recognize the presence of his executive secretary to the Sport Council right here in Zamfara State, the person of Alhaji Ishaq Jans. You're welcome to this our midst. We also recognize the presence of the FA chairman in Zamfara State, the man that makes football entertaining right here as of this very year, most especially 2023, in person of Barrister George, Doctor, Professor Mamanga. You are welcome, sir. Also, we have here my mentor, no any other person, but the person of Professor Dean Legend, in person of Alhaji Mashido. You are welcome, sir. Thank you very much for coming to be in our midst this evening. And that is the chance to come in, ladies and gentlemen. Can you make an effort? It is a goal! It is a goal to Sokoto.
Gaskiya. To yake. Ko da zai hito da ita sa an ka ci shi.
The game is balanced now. And this is a balanced game.
Na yan Kebbi sun ji daɗi.
And this is a balanced game. Hello, okay. Thank you. Back to the field of play now, ladies and gentlemen. Two goals to Sokoto All Stars and two goals to Zamfara All Stars. I say Zamfara, I beg your pardon, Kebbi All Stars. Missing in action this evening for Kebbi, making a move from the center circle, mesmerizing, is Scatter, jersey number 10. But I can see what the upcomings are doing in replacement of him. Back to the field of play now. And a chance not coming this time around. The goaltender is equal to the task of picking the ball.
To, ƙwallo ta fara zafi.
Zamfara Kebbi, back to the field of play now, ladies and gentlemen. And that is Kebbi now taking possession. Ahmed Pinolo. At the same time, and it's just now this time around, it's an offside position of play.
Kai, kai.
And this time around, it's an offside position of play.
Amma ai offside.
And likewise, I can see the Sokoto United chairman, Nura, from over there watching. And I can see that is Professor Mustafa of Sokoto Aliyu is watching by, saying what is happening for the defense role of the Sokoto All Stars.
Wannan ba a bada shi.
And I can see from the far side also, Haliru, the headmaster, is also watching from the far side. Back to the field of play now, and that is now Sokoto All Stars taking possession. And a free bet against Kebbi All Stars. Two goals to Sokoto All Stars and two goals to Kebbi All Stars. Once again, we recognize the presence of VIPs right here this evening.
Coach. Ba sai an gyara ba.
And this is the tournament, a Unity Trophy tournament being played every December 25th for the past 15 years now.
Ko so haka a watsa ma yau.
And this time around, this evening right here, hosted by Zamfara State.
Sanyi nika ji wallahi.
You can see a lot of different varieties of plays, and also with the presence of the current chairman for the first time in this very history soccer tournament here in Zamfara State to showcase the level of unity and peace here in Zamfara State. Also right here with him, his entourage is Linus Bako. I have Michael, also under Roma Sela Pascal, all right here, executives of the clan here in Zamfara State. I believe in the next edition in Kebbi State, I think that is what is going to happen. Because Zamfara started with this type of unity, development and togetherness. Thank you very much for your comment. And that is back to the field of play now. And that is now Sokoto. Sokoto headed away now. And that is now.